Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Amma Allah, duba, idan kana kasancewa mai biyayya ga Allah, ko da menene wani yake maka, idan Allah yana tare da kai, wane ne zai iya yin gaba da kai wanda har zai yi wani tasiri? Masu albarka ne mu idan muna biyayya, kuma ba masu albarka ba ne idan ba ma yi. Kun gane, mutane suna cewa a yau, ai a sabon alkawari Allah ba zai la'anta ka ba, shi ba irin wannan Allahn ba ne. To kun san me? Allah baya la'anta mu ko ta ya mu muke yi wa kanmu. Ya ce na shirya a gabanku albarka da la'ana. Idan kuka aikata abin da na gaya maku, za a albarkace ku, idan ba ku aikata ba, za a la'anta ku, amma ba a taɓa cewa yana la'anta ka ba. Ya dangana ga zaɓinmu ne, mu muke kawo shi a kanmu. Kuma ba cewa nake kowane abu mara kyau da ya faru da kai ko duk wani ɗan matsala da ka samu laifinka ne ba, ba abin da nake faɗa kenan ba sam. Sheɗan yana nan da rai da lafiya a duniya, kuma abubuwa na faruwa. Yanayin sanyi ya kasance digiri 6 a St. Louis a safiyar yau 6. Kuma sai ɗaya daga cikin tanderunmu na ɗumama wuri ya ƙi yin aiki. Kuma ina yin shirin barin gare kuma to, wannan baya nufin cewa na aikata abin da bai dace ba kuma don haka yanzu murhuna baya aiki, abin kawai yana nufin shaiɗan yana ƙoƙarin fusatar da ni ne. A rana mafi sanyi cikin shekarar, sa'an da nake shirin in je wani taro. Amma bai yi nasara ba. Aha! Na yi shirin yaƙi, na yafa rigar sanyina mai gashi, na kunna abin ɗumama jikina. Ina da na'urar zafi a kujerana sai na kunna shi, na kunna murhun jin ɗumi, kuma na ɗauki lokacina tare da Allah kawai na kasance cikin jin daɗi yadda na iya. Abubuwa na faruwa. Amma akwai bambanci a cikin wannan sa'an da ka san akwai wani abu da bai dace ba a rayuwarka. Kuma kun gane, na ji dukan koyarwa na addini da koyarwa akan bangaskiya ga Allah domin wannan da wancan da wani abu daban. Kuma ka san a ƙarshe na shekaru da shekaru da shekaru na baya, kawai a ƙarshe lallai ne in kammala da cewa ka san me Allah? Abin kawai baya yi mani aiki. Wani abu ne bai dace ba, na kalubalance ka ka tambayi Allah wani abu ne bai dace ba a rayuwarka ga abin da zai gaya maka. Haba mana. Allah, menene bai dace ba a rayuwata? To ka san me ya gaya min? Ya ce to ke mai son kai ne. Rayuwarki gaba ɗaya game da ke yake, dukan addu'o'inki game da kanki ne da abin da za ki iya samu. Wai, idan za ku yi mani biyayya kaɗai, za ku ci kyawawan abubuwa da ƙasa take bayarwa. Ishaya 1 aya 19. Adamu da Hawwa'u sun kasance kogi mai gudana a wani lokaci an jima kuma suka kasance rijiya da aka toshe. Me ya faru? Sun yi rashin biyayya. Abu mai sauƙi kawai. Adamu da Hawwa'u sun kasance masu yanci, suna jin daɗin rayuwar da Allah ya tanada masu, suna jin daɗin Allah kuma suna jin daɗin junansu. Baiwa ta kirkira na gudana bayan Adamu ya gama ba wa dukan dabbobin suna sai na ka gane, akwai ƙwari kawai kamar biliyon, ban san yadda ya cimma wannan ba. Ina nufin wani yana da kyau kuma Adamu ya ba wa duka dabbobin sunaye, ka gane? To akwai fiye da uku ko huɗu. Kuma sun kasance cikin iko, suna da iko akan komai a duniya. Allah ya ce ku yi mulki kuma ku mallaka. Za ku iya cin dukan ‘ya'yan da ke kan dukan itatuwan cikin gonan. Akwai abu ɗaya kaɗai da nake so ku kiyaye. Me yasa abu ɗaya da aka ce mana kada mu yi shine abin da muke son yi kullum? Saboda haka ne magabcin yake aiki. Don haka ya ce masu kada su ci.
Daga itace na sanin nagarta da mugunta. Allah ya kasance managarci sosai yadda har ma bai taɓa so mutum ya san menene mugunta ba. Kawai ya so su ci daga itacen ne, kuma wannan rai ya gudana zuwa gare su kuma ta cikinsu. Don haka, Shaitan, nawa cikinku kuka sani cewa akwai Shaitan? Shi ba kawai wani ɗan wasan kwaikwayo ba ne. Fara 2:25 ya ce da mutumin da matarsa dukansu biyu a tsirace suke, ba su kuwa ji kunya ba. Amma ayoyi 10 na farko a cikin Farawa 3, za ka iya mai da hankali kan ayoyi 10. Maciji ya fi kowane dabba da Ubangiji Allah ya yi wayo. Ya ce wa matar, kada ku yi tunani cewa Shaitan ba zai yi magana da ku ba, saboda zai yi. Abin da kuke bukatan ku koya shine amsa maganar. Sai ya ce wa matar, ko Allah ya ce ba za ku ci daga wani itacen da yake a gonar ba? Kun ga yadda ya juya abin, ko Allah ya ce ba za ku ci daga wani? Sai matar ta ce wa macijin, ma iya ci daga cikin itatuwan gonar. Amma Allah ya ce ba za ku ci daga cikin ‘ya'yan itacen da yake tsakiyar gonar ba. Ba za ku taɓa shi ba don kada ku mutu. Kuma sai ga ƙaryan. Amma macijin ya ce wa matar, hakika ba za ku mutu ba. Yanzu wannan daga nan ya kasance inda komai ya canza wa Hawwawu. Sa'an nan Adamu kuma sa'an nan dukan sauranmu. Ya kamata da ka ce, ƙarya kake yi. Ba haka Allah ya ce ba, Allah ya ce kada ku ci daga itacen. Gama Allah ya ce, Shaitan yana ƙaunar lalata sunan Allah, gama Allah ya sani a ranar da kuka ci daga itacen na idanunku za su buɗe, za ku kuwa zama kamar Allah. Wayyo, Allah yana ɓoye wani abu daga gare ni, ya shawarci Hawwawu. Yana ƙoƙarin ƙare ni daga wani abu mai kyau. Zan iya zama kamar sa. Wannan ne ya sa Iblis a cikin matsala. Zan ɗaga kursiyina sama fiye da kursiyin Allah. Zan zama kamar maɗaukaki. Matar ta gaida itacen yana da kyau, ‘ya'yansa kuma kyawawa, abin sha'awa ne kuma ga ido. Abin marmari ne domin ba da hikima. Ta tsinka daga ‘ya'yansa ta kuwa ci, ta kuwa ba wa mai gidanta da ke tare da ita kuma ya ci. Yanzu, bari in daidaita wani bayani. Hawwawu aka ba wa laifi akan dukan wannan abu. Amma zan iya tunashe ku da cewa Adamu shine kan gidan. Kuma ya san abin da Allah ya ce. Kuma ya kamata ya gaya wa Hawwawu nan take, bai kamata ki yi wannan ba. Gwamma kin tuba da saurin gaske kuma haƙiƙa ba zan ci ba, Allah ya ce kada mu ci. Amma kawai ya karɓa kuma ya ci. To, gwamma kada in ce komai. Kada ka kasance mutumin da ke so ya zama kan gida sa'an da kake so ka zama. Amma sa'an nan sa'an da aka kai ga ɗaukar nawaya ba ka son komai da zai haɗa ka da shi. Ina yin gaba, yin gaba. Sai dukansu biyu idanunsu ya buɗe, sa'an nan suka gane tsirara suke. Sai suka samu ganyayen baure suka ɗinka suka yi wa kansu sutura. Sai suka fara rufe zunubinsu. Ihu! Na samu wani aboki daga can wurin, zan zo in yi maka wa'azi. Da suka ji motsin Allah yana yawo a gonar da sanyin la'asariya, sai mutumin da matarsa suka ɓuya wa Ubangiji Allah cikin itatuwar gonar, saboda sun kasance cikin tsoro. Kuma don haka to gashi can, sa'an da muka aikata abin da Allah ya ce mana kada mu yi, sa'an nan muna so mu ɓuya daga wurin Allah, kuma mu kasance cikin tsoro, sai tsoro ya mallaki rayuwarmu. Yunusa ya yi wa Allah rashin biyayya.
Ana nan sai Ubangiji ya yi magana da Yunusa ɗan Amittai. Ya ce, ka tashi ka tafi Ninaba, babban birnin nan, ka faɗakar da su, gama na gan irin muguntarsu. Amma maimakon Yunusa ya tafi, sai ya gudu daga wurin Ubangiji zuwa Tarshish. Kuma idan kuka duba taswiran wurin, ya yi saɓani daidai da wurin da Allah ya ce masa ya je ni. Mutane nawa ne, ina mamaki, suke tafiya ta saɓani daidai da inda Allah ya ce masu su bi? Babu kowa a nan, ina tsammani. Mai yiwuwa akwai mutane kaɗan waɗanda ba za su taɓa gwada shigowa cikin wani masujada ba, amma kuna kallo ta TV. Kana dubawa, kana nema, sai ka yi tunani, bari kawai in duba wannan. Ka tashi ka tafi Ninaba, babban birnin nan, ka faɗakar da su, gama na ga irin muguntarsu. Ya tafi Yafa, nan ya sami jirgin ruwa yana gab da tashiwa zuwa Tarshish. Ya kuwa biya kuɗinsa, ya shiga tare da masu jirgin zuwa can don ya tsere wa Ubangiji. Amma Ubangiji ya aika da iska mai ƙarfi a tekun, hadarin ya tsananta ƙwarai har jirgin yana bakin fashewa. To zan iya ce maku, a cikin mintuna kaɗan kawai a nan za ku ga cewa rijiyar Yunusa ta bushe. Ubangiji kuwa ya umarci wani babban kifi. Babban kifi a tsammaninmu domin ya haɗiye shi. Sai ya ce, kuma ina ƙaunar wannan, a cikin wahalata na yi kira gare ka, ya Ubangiji. Wasu lokatai wahala da muke samu albarka ne. Haba mana. I, gaskiya ne. Nawa cikinku suka nemi Allah kuma suka shiga wani abokantaka tare da shi sa'an da kuke cikin wahala? Aha, nawa a cikinku suka yi asalin girmanku na ruhaniya a sa'an da kuke cikin wahala? Ka gani? Ba a kan wannan nake wa'azi a daren yau ba. Ya ce, a cikin wahalata na yi kira gare ka, ya Ubangiji, ka kuma amsa ni. Daga can cikin lahira na yi kira, ka kuwa ji muryata. Ka jefa ni cikin zurfi, can cikin tsakiyar teku, inda igiyoyin ruwa suka kewaye ni, kumfa da raƙuman ruwanka suka bi ta kaina. Na ce, an kore ni daga wurinka, duk da hakan zan sake ganin haikalin mai tsarki. Ya fara cewa daidai wurin nan ne inda ya yanke shawarar tuba. Yanzu duba abin da ya faru. Ruwa ya sha kaina, tekun ta rufe ni ɗungum, tsire-tsiren teku suka naɗe kaina. Ina nufin wannan ya shaida cewa za ka iya yin addu'a daga ko'ina. Na tafi can kasa ƙarƙashin tushen duwatsun, ƙasar da ƙofarta take rufe har abada, amma ka fitar da ni daga cikin ramin, ya Ubangiji Allah na. Wayyo! Kai, mai yiwuwa ka yi wa Allah rashin biyayya kuma kana ji kamar wani abu ya haɗiye ka, kuma kamar tsire-tsiren teku sun naɗe kanka. Amma idan za ka tuba, Allah zai ɗaga ka sama daga wannan ramin. Sa'ad da na ji raina yana rabuwa da ni, sai na tuna da kai, ya Ubangiji, addu'ata kuwa ta kai gare ka, ga haikalinka tsattsarka. Su waɗanda suke yin sujada ga gumaka mara amfani sun daina yi maka biyayya, amma ni zan rera yabai gare ka, zan miƙa maka sadaka, zan cika wa'adin da na yi. Ceto daga wurin Ubangiji yake. Ubangiji kuwa ya umarci kifin, kifin kuwa ya amayar da Yunusa a gabar teku. Amma ina ƙaunar wannan ɓangaren. Idan ka je aya na gaba, Sura 3:1, ya ce Ubangiji ya sake cewa Yunusa, ka tashi ka tafi Ninaba. Wannan ne ɓangaren da na fi so, da zai iya kaucewa wannan karkacewa gaba ɗaya. Saboda Allah bai canza ra'ayinsa ba, kuma ba zai canza ra'ayinsa akan abin da ya riga ya ce maka ka yi ba. Amin. Yanzu ga wani abin da zai toshe maka rijiya. Yin rayuwar da ta gabata. Ya kamata ka bar rayuwar da ta gabata. Allah ya ce, ku duba abin da nake shirin yi. Kuma zan gaya muku gaskiyan. Ba cewa ba za ku tuna da su cikin murna ba, amma wasu lokatai ya kamata ku bar nasara masu girma da kuka yi a baya.
Kuma zan gaya muku abin da ya sa idan kuka ci gaba da manne masu za ku kasa gano da cewa Allah ya shirya muku wani abin da ya fi wancan girma. Amin. Abu mafi girma da za ku taɓa iya tunawa da ya faru da ku, Allah yana da wani abu mafi girma, amma ba za ku ci gaba da kallon baya kawai ba. Manta da zunubai na baya, manta da kurakurai na baya, manta da mutanen da suka cutar da ku a baya, manta har da nasararku na baya. Kuma ku manta da rayuwar zunubi da kuka yi, musamman abubuwan da kuka ji daɗinsu game da shi. To na tuna sa'an da nake zuwa gidan rawa ranar Juma'a da dare, kuma gani nan zaune ina sauraron ta tana ci gaba da ci gaba da ci gaba da ci gaba. To bari in gaya maka wani abu, laulayi da zaka samu da safe zai fi wanda ka saba samu. Kuma wasu ku sun yi nisa a cikin Yesu, za ku tashi da kanku da sassafe ku dawo domin kashi na biyu. Fara 19 aya 17 da 26, sa'ad da suka fitar da shi suka ce, "Ka gudu domin ranka, kada ka waiwaye baya ko ka tsaya ko ina cikin kwari." Amma matar Lutu da take bin baya ta waiwaya sai ta zama surin gishiri. Mai yiwuwa a ce sai rijiyarta ta bushe. Kun sani kogin Ubangiji zai iya malala cikin rayuwarku idan kuna tafiya gaba ne kaɗai. Idan da ya kamata muna kallon baya ne, da muna da idanu a bayan kawunanmu, kuma ba mu da su. Haba. Idanunka suna gaban kanka saboda ya kamata kana kallon gaba ne kai tsaye, ba dama ba, ba hagu ba, kuma musamman ba baya ba. I haba. Kuma ta kalli baya saboda ba ta so ta bar wasu abubuwan da ta mallaka a wancan rayuwar. Kalli, a ƙarshen wannan sashe za mu ba wa mutane dama domin su karɓi Kristi a matsayin mai cetonsu. Kuma ku saurare ni, kada ku yi damuwa game da abubuwan da mai yiwuwa za ku bari domin ku bauta wa Yesu. Oh, kawai ina jin daɗi sosai. A'a, ba ka ji. Baka ma san menene, mai yiwuwa ka san menene daɗi, amma baka san menene murna ba. Kuma ba ku sani ba, ba ku san me ake nufi da kwanciya da dare cikin cikakken sallama ba. Ba ku san me ake nufi da kasancewa har baka ma jin tsoron mutuwa ba, amma hakika kana ma sa ido a kan shi. Amen. Mai yiwuwa kana tunani kana jin daɗi, amma baka ji, kuma baka da wani abin da zaka kwatanta shi da shi har sai ka yi ainihin buɗe zuciyarka ga Kristi, ka yarda ya shigo. Babu abin da ya fi jin tsarkakewa daga ciki daɗi. Za ka iya shiga bahon wanka ko shawa ka wanke dattinka na jikinka, amma jinin Kristi ne kaɗai zai wanke dattin da ke cikin ranka. Amen. Godiya ga Allah, Yesu ya mutu domin mu. Wayyo! Ya kamata ka matso zuwa gaba. Dutse na gaba da za mu yi magana a kai shi ne kiyayya, riƙon zuci, mugun nufi, hasada da kishi. Bari mu gani, wayyo. Hasada da kishi, kiyayya, zaluntar wasu, mugun nufi. Kai, za mu shiga matsala yanzu a nan. ‘Yan uwan Yusufu suka jefa shi a cikin busasshen rijiya da babu ruwa a ciki. Farawa 37, 23 da 24. Don haka sa'ad da Yusufu ya zo wurin ‘yan uwansa, suka tuɓe masa rigarsa, rigar na mai ado da take wuyarsa, wanda suke kishinsa a kai saboda doguwar riga ce ta musamman wanda mahaifinsu ne ya yi masa. Shi ne autan iyalin kuma da irin ɗan alfarma, kuma kun gane har wa yau yana faruwa. Yan uwa maza da mata suna kishin autan iyalin. Na sani mun yi fama da shi a iyalinmu. Abin kamar.
Ta yana samun duk abin da yake so. To yanzu sun yi wayo, sa'ad da suke so wani abu sai su aiko shi ya roƙa. Ɗan cikina ne shi, shekarunsa 40, tsayinsa ƙafa 6 5. Kuma har yanzu zai iya ɗaga mamarsa ya ɗauke ni ya zagaya. Kun gane, kawai kullum kana ba wai kana so ɗaya daga cikin yaranka fiye da sauran ba, amma autanka dai kawai. To autanka ne. Akwai wani iyaye nan da ya san me nake magana a kai? Suka ɗauke shi suka jefar da shi cikin rijiyar, rijiyar kuwa wofi ce, wannan rijiya ce ba ruwa a ciki. To kun gane, na yi tunanin sa'ad da suka je gida suka gaya wa mahaifinsu cewa namomin daji sun kashe Yusufu, suka ga baƙin cikin da ya shiga da yadda ya cutar da shi. Ba na tunanin sun yi barci mai daɗi da daren, sa'an da suka tuna abin da suka aikata, duk saboda kishi da kiyayya, domin Yusuf ya kasance ɗan auta kuma mahaifinsu ya ɗan fi masa tagomashi, kuma ya yi wani mafarki. Kun gane, wasu lokatai mutane za su tsane ka idan kana da mafarki. Hakika akwai wasu mutane da ba sa so ka yi wani abu mafi kyau. Haba, sai su fara kishi idan kana tunanin za ka yi wani abu mafi kyau. Ba sa so su yi komai da rayuwarsu, amma sai su ji haushi sa'ad da kake so ka yi wani abu da naka. Na yi wani mafarki sa'ad da Allah ya yi mani magana akan bishara, kuma gaba ɗaya na rasa duk wani aboki da na taɓa kasancewa da shi. Mutane ba sa shirye kullum domin su yi mafarki tare da kai. Wataƙila suna samun miyagun mafarki, tsarguwa, tsoro kada a kama su, tsoro na dama da kuma sauran yanayin ji da bai dace ba. Matakinsu na jefa Yusufu cikin busasshen rijiya ya sa suka zama busassun rijiyoyi. Wai, ina son wannan. Littafi mai tsarki ya ce, Littafi mai tsarki ya ce a cikin Ayyukan Manzanni Sura 7 aya 9, ƙanƙanin nan kuwa da yake suna kishin Yusufu suka sayar da shi aka kai shi Masar, amma Allah na tare da shi. Amma Allah, ku gani, idan kana yi wa Allah biyayya ko da menene wani yake yi maka, idan Allah yana tare da kai, wa zai iya gaba da kai wanda zai yi wani tasiri? Kuma babu abin da ya fi sa'ad da Allah ya ɗaga ka sama a tsakanin magabtanka jin daɗi, kuma dole su tsaya a gefe suna kallo. Haba, ba sai ka yi ƙoƙarin nema ka dawo da su ba, yi masu addu'a, ka sa masu albarka, ka bar Allah ya kasance Allah. Sun yi ƙoƙarin su zamar da Yusufu bawa, amma zunubinsu ya kai su ga bauta. Irmiya Sura 2 aya 13 ya faɗi wani abu da nake so sosai. Ya ce mutane na sun yi zunubi iri biyu. Sun rabu da ni, ni da nake mabubbugar ruwan rai. Sun haƙa wa kansu tafkunan ruwa huɗaɗɗu waɗanda ba za su iya ajiye ruwa ba. Ka taɓa zama mai tonon rijiya? Eh, wannan ya wuce ta bisa kanka yayi. Kana ƙishirwa, ka bushe, rayuwarka ba ta tafiya daidai, sai ka ce, na san abin da zan yi. Kuma ka je ka tona rijiya na kanka. Sai ka yi aiki domin wani abu, kuma ka yi ta aiki a kan shi, kuma kana ta yin aikin shi, kamar mai yiwuwa ƙoƙarin hawa bisa tsani na nasara. Sai ka iso saman katarar cewa tsanin yana jingina ne jikin ginin da ba shi ba. Don haka za ka iya tona rijiyar, ka tona rijiyar, ka tona rijiyar, amma har wa yau ba shi da abin da kake so a cikin shi. Allah ne kaɗai zai iya baka ainihin abin da kake so. Haba, wasu ku ‘yan mata marasa aure kuna tunanin, oh, idan da zan yi aure kawai. Kina roƙon Allah sa'a 24 a rana domin ya baki miji. Kuma sa'an nan akwai mutane kaɗan a cikin nan suna da ɗaya wanda za su so su baki.
Idan da kawai zan samu yara, kawai ina son yara, Allah ka bani yara, ina son yara. Ka albarkaci mahaifi ta Ubangiji, ina so in samu yaran. Kuma sannan ka bashi kamar shekaru 15, kuma kana kamar, oh Allah.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.